Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu girma, abinda khutba ke tattaunawa a wannan yini na Juma'a, wanda 4 ne ga watan Jumada Thani na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 12, 7 ga watan 1 na shekara ta 2021 da 22 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shine amincewa da miƙa al'amura ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna godiya da yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonsa rahamansa da ni'imansa, muna neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya da shi tabbas shi ne shiryayye, wanda kuma ya ɓace, wanda ya ɓatar, babu wanda zai iya shirya da shi. Muna shaida cewa babu wanda ya cancanta ya masa bauta sai Allah tabaraka wa ta'ala, kuma annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne. Ya ku bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa lallai tabbas mu za mu taimaki annabawanmu da waɗanda suka yi imani a wannan rayuwar ta duniya da kuma ranar tsayawa gaba ga Allah ranar tashin alkiyama. A cikin wannan aya da ire-irenta akwai alkawari daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake bai saba alkawari na cewa zai taimaki manzanninsa, zai yaye masu abin da ke damun su. Sa'an nan kuma kwadaitarwa ne ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya mu amince mu miƙa al'amuranmu ga Allah tabaraka wa ta'ala, musamman a yanayin da muka samu kanmu a ciki na tangal-tangal na tattalin arziki da matsala na tsaro. Dole ne kowannenmu lalle ya amince da Allah maɗaukin sarki 100% ba tare da wani shakku ba, ba tare da wani kai komo ba. In muka yi haka wa alkawarin Allah tabaraka wa ta'ala na nasara da yayewan fitintunu zai tabbata a gare mu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon komawa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda ake ce ma thiqa, ma'ana amincewa da Allah tabaraka wa ta'ala, wato shine mai da al'amari ga Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai, ya zama zuciyan bawa ta ratayu ga Allah maɗaukin sarki shi kadai wajen neman amfani da kuma neman yayewan duk abin da ka iya cutar da shi. Sa'an nan mutum ya ɗebe zatansa na irin wannan taimakon daga wani daga cikin abokin halitta, saboda Allah tabaraka wa ta'ala shine kadai abin dogaro. Duk wani wanda ka dogara akan shi a matsayin shi bawa ne, to shi ma kansa yana neman taimako ga wani, balle kuma wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Baya iya mallaka ma kansa balle waninsa wani abu na amfani, balle ya tunkuɗe ma kansa wato cutarwa. Saboda haka ga baki ɗaya da kai da gabanka da zuciyanka gaba ɗaya ka miƙa al'amari ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine babbar matsalar mu ya sanya muna cikin abin da muke ciki a yanzu. Amma idan muka tsayu muka mai da al'amuran mu ga Allah maɗaukin sarki, muka yarda cewa shine gwani, shine mai yayewa, tabbas Allah maɗaukin sarki zai yaye mana dukkan matsalar da muka samu kanmu a ciki. Ya ku musulmi, annabawa zababbun bayan Allah tabaraka wa ta'ala da salihan bayi sun gwada, sun sifatu da amincewa da miƙa wuya cikakke zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya gaskata alkawarin da ya musu na cewa zai taimake su, saboda haka ya taimake su, na cewa zai yaye masu duk abin da ke damun su kuma ya yaye masu. To a cikin wannan, a cikin Alkur'ani da sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan misalai suna nan masu yawa wanda ke nuna musulmi na yau cewa idan ga baki ɗaya muka koma ma Allah tabaraka wa ta'ala, to duk wata matsala da muke da ita Allah maɗaukin sarki zai yaye mana. Allah ta'ala ya yaye mana. Daga cikin misalan wannan ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine yafi kowa amincewa da miƙa wuya da dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala. Lokacin da ya hijira yana cikin wannan kogon, kafirai suka bi su suka ɓuya a ciki. Abubakar radiyallahu anhu ya gansu, yake cewa alhali yana cikin firgici, ya ce ya manzan Allah, da ɗayansu zai ɗaga kafansa da ya ganmu. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi a matsayin shi na mai tabbas wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ina menene zatanka dangane da mutane guda biyu wanda Allah maɗaukin sarki shine na ukunsu, babu wani abin da zai cutar da su. Saboda haka idan muka kasance da Allah tabaraka wa ta'ala, to mu ma haka Allah zai taimake mu, zai tsaratar da mu ga dukkan wanda ke mana wata adawa ko wanda ke mana mu da kuma kowane irin abin nan, kowane irin sharri. A ranar yakin Badar, Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi al'ummansa ya ga cewa sahabbansa duka 300 ne da ɗan wani abu, ga kafirai 1000 da ɗoriya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda amincewarsa da Allah, ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannuwansa yana addu'a, yana addu'a. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Ubangiji, ka zartan mani da alƙawarin da kai mani. Ya Ubangiji, idan ka halaka waɗannan ko kuma ka bari waɗannan wannan jama'a kaɗan suka halaka, to ba za a bauta maka ba kwata-kwata a bayan ƙasa. Abubakar radiyallahu anhu yana ce manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan gama wannan roƙon da kai ma Allah maɗaukin sarki ya isa, ya manzon Allah, ya isa. Saboda haka nan akan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya zartar da alƙawarinsa kan manzo sallallahu alaihi wasallama, ya rusa rundunar mushrikai, a kashe manya-manyan 70 daga cikin su, aka kama 70 daga cikin su waɗanda yake manya-manya. Ya ku musulmai, yana daga cikin cikar amincewa da Allah Tabaraka wa ta'ala da miƙa al'amura zuwa gare shi, ya sanya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗauki iyalansa, ya ɗauki iyalinsa, ya kai su wani ƙungurmin daji a Makka a lokacin nan wanda babu kowa sai daji, wato busasshen wuri, babu abinci ba komai. Ya ba masa ɗan wani abu na dabino da ɗan wani abin nan adadi na ruwa, sa'an nan kawai ya juya. Mahaifiyar Ismail ta bi shi ta ce, ya Ibrahim, ya za ka tafi ka bar mu a wannan wurin, wannan daji wanda yake babu kowa, babu mai kirawa bare mai ansa, babu wani abu? Ya ce ta yi ta faɗa haka bai juya ba, bai ma ce mata komai ba. Sannan sai ta ce, shin Allah ne ya umarce ka cewa ka aje mu a nan wurin? Sai ya ce, na'am, Allah ne ya umarce ni in aje ku. Ta ce, to in haka ne ko Allah ba zai tozartar da mu ba. Ita kadai mace a kungurmin daji. Saboda me? Saboda amincewanta da Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayan da Ibrahim ya wuce inda ba sa ganin sa, ya daga hannu ya yi addu'a, ya ce, ya Ubangiji Allah, na zaunar da iyalina wato a wani kwari wanda yake ba busasshe, baya da shuke-shuke, daidai ɗakin ka mai alfarma. Allah Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa, ya Allah, ka sanya wasu al'umma su karkato zuwa gare su, kuma ka azurta su da abinci, kuma sa'an nan wato domin su ma bauta, su ma godiya. Haka yanzu ga abin da Makka ta zama, kowane musulmi idan da za a ce masa, yaya kana so ka je Makka, a gurguje kowa zai so ya je, saboda muhimmancin wurin da kuma albarkan da aka samu saboda wannan ɗabi'a na Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ya ku bayan Allah, amincewa da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sanya mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta ɗauki ɗanta jariri ta jefa shi a cikin akwati, sa'an nan ta jefa shi a cikin teku. Ya kake tunanin cewa a ce uwa ta ɗauki yaron ta jariri ta jefa shi a cikin ruwa, in dai ba amincewa da Allah Tabaraka wa ta'ala ba? Allah ya ce muka yi wahayi ga uwar Annabi Musa muka ce ta shayar da shi. Idan kin ji tsoro akan cewa za a halakar da shi, ma'ana Fir'auna zai halakar da shi, ki jefa shi cikin kogi. Kada ki ji tsoron komai, kada ki bakin ciki, lalle ne za mu dawo maki da shi, za mu dawo da shi zuwa gare ki, kuma za mu sanya shi daga cikin annabawa mursalai. To a haka, a sanadiyar wannan amincewan da miƙa wuya da wannan baiwa Allah ta yi, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya kasance a cikin kiyayewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da tsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya dawo da shi, ya sa shi a cikin hannun Fir'auna wanda ke kashewa, wanda ke kashe jarirai. Ya sanya nan matar Fir'auna ta ji tausan Annabi Musa, ta ce, ya Fir'auna, wannan yaro zai zama sanyin ido, ma'ana farin ciki a gare ni da gare ka, saboda haka kada ka kashe shi, zai amfane mu, mu riƙe shi a matsayin ɗa. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba su sani ba. Har Annabi Musa ya zo ya zama abin da ya zama saboda amincewarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan duk wani hatsari da mutum zai shiga, matuƙar yana tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya amince da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsare shi, zai ba shi mafita. A daidai wannan yanayi da muke ciki na sha'anin tsaro, inda za mu miƙe mu tsayu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yawaita addu'a, mu tuba daga kurakurai na ganganci da na kuskure, da Allah maɗaukin sarki ya ba mu mafita. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu mafita, Allah ka yaye mana abin da muke ciki, ya Ubangiji Allah kai mana taimako. Yana daga cikin dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala da amincewan shi da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala hadisul qudsi ce, lalle ina inda bawa ke tsaro ke zato na, kuma ina tare da shi idan ya ambace ni. In ya ambace ni a ransa, zan ambace shi a raina. In ya ambace ni cikin wasu manyan jama'a, ni ma zan ambace shi a cikin manyan jama'a. A sharhin wannan hadisi, wato Alhafiz ma'ana Ibn Hajar ya ce Ya ce Al-Qurtubi ya ce duk wanda ya zaton cewa Allah zai karɓa addu'an shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tabar da shi ba. Duk wanda ya tuba yana zaton cewa ya yadda cewa Allah zai karɓi tuban sha, Allah zai karɓi tubansa. Wanda ya yi zaton ya yi abin da ya miƙa wuya cewa Allah zai saka mashi akan ayyukansa na ibada, to Allah maɗaukin sarki ba zai kunyata shi ba. Saboda haka abin da ake so, mu miƙa wuya ga Allah, mu zama cewa muna da dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah kuwa yana shirye da ya karɓi ibadar mu ya mana gafara. Da ƙarshe, 'yan uwa musulmi, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashin babban malami Dr. Ahmad BUK. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa a yau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, Allah ya masa sakayya da alkhairi akan ilimi da ya yada, Allah ya gafarta kurakuransa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya aljanna ce makomansa.